Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa cikin wannan labari namu mai suna Kamar Su Ce Ɗaya, kashi na 31, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya. Salma ce ta shiga falon Na'im duk da cewa tana cikin buƙata matuƙa, amma ta yi ƙoƙarin dannewa, bata je bedroom ɗinsa ba. Shi kuma Na'im tunani yake yi kar Salma ta hana shi abin da yake so. Dama sun saba yin nafila kullum kafin su yi bacci. Wanka yayi tare da shiryawa cikin jallabiya, yana jira ta shigo su yi sallah. Salma idan ta yayi wani ja gaba ɗaya, tana ta karɓar masifu a jikinta. Tana dai Allah ya sa ba wasa ba wasa. Ta miƙe ya za ta zaga falon tare da shiga bedroom ɗin kamar an jefo ta. Na'im ya tare ta da amsa sallamar, "Ina jiran ki, kin daɗe." Salma ta ce, "Baby, buɗe idonki na gani, buɗe idonki na gani mana." Ta buɗe ta kalle shi. "Menene ya idonki?" Salma ta ce, "Ba wani ja, kawai zo mu yi sallar mu kwanta." Salma ta ce, "Allah, maganar gaskiya ba zan iya nafila ba." Gaban Na'im ne ya faɗi, tunaninsa period ne ya zo mata. Ya ce, "Saboda me?" Salma ta miƙe tsaye tare da ɗangale ƙafa kamar mai ciwon ƙafa, ta ce haɗe da yin miƙa, "Wani ne dai yau haka nake ji na ba zan iya ba kawai, kai ba za ka gane me nake nufi ba wai." Naim ya ce, "Kin tsaya kina nuku-nuku, me ya samu kafar taki?" Salma ta riƙe ta ce, "Babu lafiya a gari, kamar baki sanni ba. Ko wata rana kunya ta kike ji ne haka? Ki faɗa min koma menene mana, amma ni bari na yi nafilar tukunna." Salma ta matso tare da riƙe shi ta ce, "Da Allah kar ka yi sallar nan yau, ka bari sai gobe in ya so ka kwana kana yi." Akan me ya tambaye ta? Yanda Salma take kallon sa kamar tsohuwar mayya. Naim yanzu ya gane me Salma take so, shi bai san maganin da ta sha ba, ya ce ko yau da sai ya shan kunyar nan tata. Ya nuna bai gane ba, ya fara ta rigar shi tare da linki sallayar. "Oh Allah, Sallar ce ba kya so na yi komi, je ki kawo min tito." Salma ta makale kafaɗu, "Au ba za ki ba?" Ba kunya ta ce, "Ai ba zan haɗa ba." Naim ya danne dariyarsa ya ce, "To shi kenan, tashi ki tafi ɗakin ki." Salma ta ce, "Ba zan ci ba. Ba sai mutum ya fitar da ni ba idan ya isa." Wai haushi Na'im take ji ma da ya kasa gane me take so. Kwamfuta ya jawo da niyyar ya ɗan duba abu. Salma ta ƙwace ta rufe ta ce, "Ai yanzu ba dai lokacin ta ba ne, ni ma a bani haƙina." Ta faɗa tana murguɗa baki. Wani haƙi kuma ya tambaye ta? Wai ta kunya ta ce, "Kulawa mana, muna hira." A ransa ya ce, "To da sauran ki baby." Maganin ƙara ƙarfi yake a jikin Salma, tana zaune saman bed. Ta zamo ƙasa idonta har ƙwalla yake kuma ya ƙi buɗewa, da kansa yake ta rufewa. Yanzu kam Na'im ya fara tsorata, gaskiya ba lafiya, domin Salmansa ba haka take ba. Rigar jikinsa ya cire, daga shi sai nika yar kwaninta tare da miƙar da ita tsaye. "Sweet baby na, me kika sha ni yau, ko baki da lafiya ne?" Salma waye ne gangaro mata ta ce, "Ba ka ki ganewa ba, ai gwara na mutu kawai. Tambayar ki ne, me kika sha?" Salma ta ce, "Daga shan wani ɗan garin magani ɗan mai tsitsi ba wani girin." Na'im daɗi ya kashe shi ya ce, "Yanzu kin yarda ko me mami?" Salma ta ce, Ni ka taɓa ba na ne kana ta tauye min haƙi? Haka ake aure dama, idan baka da lafiya ai sai ka faɗa mana." Na'im ya zaro ido da mamaki, abin da kullum sai ta hana shi. Baya ga roƙonta da baya yi, amma ta ce bata yarda ba. Amma yau shine za ta ce masa ba shi da lafiya yana tauye mata haƙi. Na'im ya ce, "Ai yanzu za a baki yaƙin ki baby na, ban san kina so ba, ai har na baya duk ka biya ni." Na'im ya dinga dariya. Salma ta ƙara kullewa ta ce, "Allah da yana Allah zan tashi in tafiya ta." Hijab ne a jikinta bata cire ba. Na'im ya kashe wuta duk tana tsaye ya ɗage hijabin ɗin suka kwanta a nan take. A wannan lokacin da sai da ya mai da ita cikakkiyar budurwa. Bayan sun gama ne ya kalle ta ya ce, "Gyara kwanciyar mana." Ta banza da shi, ko motsi ba ta yi ba. Sai da ya gama hutawa sannan ya ɗauke ta ya je ya mata wankan tsarki, sannan ya sa soso da sabulu ya wanke ta. Ya dawo ya cire bedsheet ɗin ya sa wani kalar tare da kwantar da ita kamar wata kwai. Ya gyara ɗakin yana ƙamshi. Tea ya bata ta sha sai magani painkiller. Ya dawo ya shirin bacci tare da Salma da ta zama kurman dole. Ya fada gefenta yana murmushi tare da cewa, "To ya yau da na biya bashi, Na sauke haƙƙi sai lada mai yawa, kuma na tabbata yau kin san ina da lafiya. Da sauri Salma ta ce, ina ka ga lafiya tunda ka koma mashin? Ai ko yanzu ne ma ka kamu da cuta, kuma ka daina murna, ba lada za ka samu ba, mugunta kai mu sai haƙƙin zalunta ta da kai kawai. Dama ashe a ƙauye ba ka yi ba, ka ce ka yi. Allah ya tona ma asiri, na tuna komai. Wajen Umma zan koma. Naim ya ce ashe ba ni kaɗai memory na ya dawo ba. Network ɗin ne, za mu tafi wajen su Umma. Wallahi insha Allah nan ba ta dadewa ba, sati mai zuwa. Salma ta ce ya ka tuna iskancin mu don Allah na ƙauye? Naim ya dinga dariya da ya tuno, ya ce mun yi rashin kunya wallahi gaban mai gari ba. Kusan kwana suka yi suna hirar abin da suka yi a ƙauye, suna ta dariya don ma Salma ba ta da lafiya. Zainura kuwa ta gaji da burinta, ta ja wayarta tare da danna namba za ta kira Irfan su yi hira. Kawai ashe wayar Zainab ta kira, sai murya ta ji ta ce, "Hello Zainura, shegiya, ya gari?" Zainura ta ce, wai Zainab ce? Ai ni ce Zainura. Dalla je ki, gobe zan kira ki. Yau ba ta ku nake ba Zainab, bala'i ya same ni. Ta kashe wayarta. Zainab daman ta san iskancin Zainura, kawai ta share ta tana dariya. Irfan ta kira, ya fara bacci kamar yar giya, ta ce hello. Irfan ya ce baki bacci ba, ya jikin naki, ko na zo na duba ki ne? Na yi tunanin kin yi bacci. Zainura ta ce ban ga ta bacci ba wallahi, ni fa na gaji da ɓoye-ɓoye, zan bar wasiya, idan har kun ga gobe ban warke ba to kawai ku ɗaura min aure. Irfan ya dariya ya ce tsaya mu yi magana, ko dai maganin matan Salma kika sha ne? Ki faɗi gaskiya, idan ba haka ba sai kin yi wata guda kina wannan halin, kuma ba aure za a yi miki ba. Yanzu ba, gwara ma ki faɗi gaskiya a baki magani ya kashe ƙarfin maganin da kwaɗayi ya kai ki kika sha. Zainura ta saka kuka ta ce wallahi shi ne nan tsinanniyan nan Salma ta san kwaɗayi na ta ajiye don na sha. Irfan ya dariya tare da cewa sannu kin ji, kwaɗayi mabuɗin wahala. Zina yanzu kin ga. Kin ga Salma ita da mijinta ke kwaɗayi. Ke kwaɗayi ya kai ki, ita kwa tana can tare da mijinta. Me zan miki yanzu to? Zainura ta ce yo me za ka min, an ce ma ba zan daure ba ne. Za ka dinga yi wa mutane habaici. Kashe wayar ya dinga kiran Na'im lokacin suna holewa da Salma. Bai ma ji kiran ba. Haka ya musu knocking duk ba sani ba. Dr. Aliyu ya kira ya karanta masa matsalar Zainura. Doctor ya ce wace ce mai karambani haka? Ya ce ko dai ba Aisha ba ce. Irfan ya ce ba ita ba ce. Kawai kai sauri ka kawo magani. Minti kaɗan da daren Aliyu ya aiko da yaronsa da magani ya kawo. Irfan ya fita ya karɓa. Ya dawo ya ɗauki ruwa ya yi wa Zainura knocking. Da kyar ta ce a shigo, ta yi lakwas gaba ɗaya ta birkice. Tana zaune ta tara lemon tsami a gabanta da wuƙa. Za ta yanka ta matse ta shanye su. Ta ƙauye ta ga maza. Maza yawanci haka suke sha. Musamman idan matansu suka yi tafiya. Kallo ɗaya mata dariya ta taso mishi ya ce, Zainura ‘yan mata, har kin san irin wannan haɗin magani a shi? Zainura ta shiru ta ji kunya wai. Ya miƙa mata magani da ruwa, sha ki bani kofi na na tafi. Ta karɓa ta shanye tare da miƙa masa kofin. Ya ce tashi to ki koma gadonki. Ba musu ta tashi ta kwanta da ‘'yar rigar baccinta ta ɗan wuce gwiwa. Blanket ya rufa mata tare da kashe mata light ya ce ki yi addu'a. Ya kwashe lemon tsamin kana ya rufe mata ƙofa. Ya maida komai kicin ya je ya ci gaba da baccinsa. Zainura tana kwanciya ta yadda bacci ya kwashe ta mai daɗi da nauyi. Kwana ta yi tana mafarkin Irfan. Suna shan soyayyar su tare, suna ta romancing ɗin juna. A nan ne ta farka ashe gari har ya waye, har rana ta fito, gashi akwai makaranta. Takaici ya kulle ta domin ba ƙaramin daɗi ta ji a mafarkin nan ba, domin ya wuce tunani. Komawa ta cikin bargo tana da bacci ya ƙara kwashe ta, ta ƙarasa mafarkinta ko domin ta ƙarasa mafarkinta na daɗi, har kanta ta danne da fulo wai ko bacci zai ƙara ɗauke ta. Amma har ta gaji ta tashi tare da shiga toilet har da yin wankan tsarki tare da yin wanka normal, ta brush da alwala ta gabatar da sallah. Yau ba za ta iya zuwa makaranta ba saboda maganin bai sake ta ba, kawai bacci ta sha ta koshi sanadiyar maganin da Irfan ya bata. Amma dangane da sha'awa da abarta ta tashi sosai, musamman da ta yi mafarkin abin sai ya fara yawa. Shiru ta yi a saman gado ba a jin ko motsinta. Kowa ya fito an yi break babu Zainura. Tunaninsu ko ta tafi makaranta ne yau ba sallama. Irfan da ya yi shirin fita sannan ya nufi ɗakin Zainura. Ya hango ta kuwa tana kwance abinta. Ya mata, ‘yan mata, ana sallama ba kya ji ne?
Zainura ta ce na amsa mana. Murmushi ya ce me yasa baki je makaranta ba kuma ko wanka baki ba? Zainura ta ce ba sai da lafiya ake komai ba. Wallahi in dai ban warke ba ba zan yi wanka ba. Amma aikin sha bacci cewar Irfan. Na yi bacci ban warke ba me kenan? Irfan ya yi dariya, yanzu dai Zina namiji kike so ko? Wannan maganin ba ni da shi tunda kwaɗayi ya kai ki. Ai sai ki ci gaba da haƙuri. Dole ba za ki je makaranta ba. Kar ki yi wa mutane shirme a can. Da a ce ma kin je da tuni na je na ɗauko ki, hatsari ne a barki ki fita yanzu. Zainura ta ce wai kai na ce ma namiji nake so ne da za ka dinga min habaici kana zagi na. Yana dariya ya ce yaushe na miki habaici har da zagi? Gashi nan kana yi. Wani namiji zan so a duniya? Ni ya je can da abarsa kyauta bana so. Daga na ce a yi min aure sai a ce wai wai me? To ni dai bana son haka. Irfan ya ce to ni da kike min masifa mene miki kuma? Na faɗa namiji kike so. Dama kuma hakan ne. Dama kuma mata hirar ku ba ta wuce haka. Zainura ta ce ai gwara mu kuma zan fa gaba ɗayan ku. Wani ma gaba ɗayan shi ba virgin ba ne ba. Irfan ya dariya ya ce eh dai na ji ai da na tuba na daina kuma ina yi ba zan miki komai ba, bana cin amana. Zainura ta ce ni yanzu ko gida da mota aka bani me zan yi da kai? Ai jan kama da damuna zai yi ba gwara mu ne ba. Tashi ki yi wanka 'yan mata. Ko kiss na miki kya farfaɗo. Zainura ta ji kunya ta ce Allah ya shirye ka sai wanda ya biya sadaki. Ni ai wannan harkar bata dame ni ba. Ko zan yi aure ba don haka zan yi ba. Irfan ya ce na ga alama ai. To bari ki ji yarinya. Duk rikicin duniya da maza da mata ke yi a kansa ne ake yi ana ta gwagwarmaya. Zainura ta ce ko ku ne kuke yi saboda da shi. Amma ni dai ban da ni. Irfan ya ce to na ga alama je ki wanka 'yan mata. Zainura ta kama kuka ita kaɗai ba mata komai ba. Irfan ya kyalkyale da dariya. Allah sarki Zina, na san me yake ji. Zainura tana kukanta ta ce ni wallahi ba 'yar iska ba ce, na sani ai. Amma ke in ba da rashin ji me kai ki 'yan mata da shan maganin mata? Shi yasa ake saurin lalata su yanzu. Mace tana ta sha ba ta da aure. Aure saurayi yana bata sai ta biye mishi ba za ta iya kontrolin kanta ba. Zainura ta ce ni fa ka ishe ni haka daga faɗa ma abu ka ƙarashe ta ƙarashe tana rararsa. Ai laifinsa ne da zai zo ya yi iskanci da ita cikin mafarki shine ya jawo ta ki warkewa. Zama ya kusa da ita ta ce matsa ni ba na son na ji wucinka. Nan ya kwashe da dariya sosai ya ce kamar wani abinci mai zafi. Hannu ya mika mata Zainura ta ce kai matsar da hannunka. Hannun me? Me zan yi da hannunka? Irfan ya ce ki kawo naki ban san shashanci. Magani zan miki. Zainura ta ce da hannun? Ya ce eh. Kin ba shi hannun ta yi miƙe tsaye tare da miƙar da ita ita ma. Bata zata ba ta ji ya rungume ta. Zainura kamshi da daɗi suka ratsa ta telif har da kwantar da kai a ƙirjinsa. Shiru ta ji ya yi kanta ta ɗago da niyyar ta game yake. Hankali ya ɗaura goshinsa saman nata. Hancinsu yana goga na juna ya haɗe bakinsu yana mata kiss mai shegen salo. Abinka da wanda ya san ta kan mata dama. Zainura ta ci azabar daɗi ta yi a jikinsa sai dai ya ɗan ya cire ta jikinsa tare da riƙe babban ɗan yatsanta. Ya ce to yanzu za ki ji dai. Kamar gaske ya kama babban ɗan yatsanta kamar gaske ya sa a baki. Da ƙarfi ya gasa hannun ba shiri Zainura ta zaro ido tare da ƙwace hannun tana yarfewa. Sam sam yanzu zafi ne ya dame ta. Murmushi ya ce na miki maganinta ba za ki kuma ji ba. Idan kika kuma sha wallahi wuƙa zan sa ko allura na cike miki yatsu. Idan na dawo baki warke ba da allura zan tsaga miki ɗan yatsun naki. Zainura ana jin daɗi ta koma jinyar yatsa har ya kumbura sai zugi yake. A hakan kuma ta yi wanka ta shirya ta ci abinci. Idan ta tuna abin da Irfan ya mata sai wani daɗi ya kama ta ta yi ta murmushi tana rufe ido. Ta buga tsalle ta faɗa saman gado. Ta yi sufa nan ta tashi ta kwanta ta rungumi filo ta yi tunani tana jin daɗi sosai sai ta bugi kanta ta ce to menene abin jin daɗi? Wani lokacin kuma ta ce shegiya Salma ashe abin da take ji kenan 'yan iskan mata. Ko da Irfan ya dawo a falo ya same ta tana kallon American film ta ji sauƙi sosai. Kashe tibin ya ce ki yi game ko ki labarai sai an zo wajen iya shege ki ta burkicewa mutane. Zainura ta shiru domin ita kunya take ji ana cewa tana yin wannan. Washe gari a gurguje ta shirya tsaf cikin uniform ɗinta green and white ta ɗan Ta ɗan ficijin hijabinta a jikinta ta fito. Momi da Irfan Hunaif suna falo suna ganin Zainura sai da kowa ya yi dariya domin ƙarfe 9 ta wuce ma wai kuma za ta je makaranta. Ba wanda ya san dalilin makarar nata sai Irfan, tunda kullum tana riga kowa tashi. Gaishe su ta yi tare da komawa saman dining ta ci chips da egg, ta sha tea ta miƙe tare da cewa na tafi. Momi Hunaif na tafi Momi. Hunaif ya ce ashe lallai za ki ci duka yau. Zainura ta ce wai ƙarfe nawa ne? Irfan ya ce ƙarfe 9 ta wuce. Zainura ta ce an kusa fa a yi break daidai kenan. Momi ta ce direba ka ba sa nan, na aike su ba ko ɗaya. Salma ta ce yau ba ta da exam, ni na ɗauka makin tafi. Zainura ta ce to yaya Hunaif ya kai ni mana ko Irfan ko kuma a bani kuɗin taxi tunda jiya fa ban je ba. Momi ta ce yanzu ke ba za ki haƙura ba sai gobe tunda makarar ta yi yawa. Zainura ta ce ni dai zan je. Dada ta ce Allah ya kiyaye hanya, a bata kuɗin taxi ɗin ta tafi. Momi ta bata kuɗi ba musu da salbabs ta yi musu sallama ta wuce. Tana fita ta shiga taxi sai da ya kusa kai ta ya ce ₦500 ta dinga masifa. Wai ku komai dan ana Abuja kamar a Ingila ake sai ku ta wani zalunci in gwadala ka ce kai da Allah. Ta fita ta rufe. Ta fita a gate ta rufe sai masu karas da rake agwaluma aya su ma jira suke a yi break su shiga ciki. Zainura ta kalli karas ta ɗauki kai wai kunya take ta matsa daga can nesa da shi. Suka ga Zainura sai yanzu ma ta zo ta ƙi shiga sai da aka yi break sannan ta burbubin 'yan talla ta shiga kamar break ta fito. Mai raken jiya ya ce ya je ya kai ƙarar Zainura wajen principal aka nemo ta a class. Ta je hannayenta a aljihun wando. Principal ya ce ke me kika me yasa kika masa asarar rake kin san ba za ki siya ba. Zainura ta ce ni din yaushe ni ba na siyan komai a makarantar nan kowa ya sani sai dai idan Hassana ya gani ai mu biyu ne a makarantar nan ni Zainura ita Husaina ita kuma Zinaru take mantawa kai principal yau ba ta zo ba tana gida amma gobe idan ta zo zan turo ta. Principal ya zaro ido tare da cewa to ku zo tare na ganku Hassana da Usaina. Mai rake ce karya take wallahi ta ce. Principal ya ce ayi haƙuri da yara bari ko bare su zo sai hakura mai karya. Tunda Salma take bacci take taki har 12 na imma haka sai da Momi ta je da kanta za ta gani ko lafiya. Nokin ta daɗe tana yi da ƙyar Na'im ya buɗe ƙofa tana shiga daga shi sai boxers. Momi ta ce lafiya ko tun jiya har ƙarfe 1 ta kusa yanzu. Na'im ya ce lafiya Momi kawai dai hutawa muke. Momi ta ce tunda lafiya a shi kenan. Ya ce lafiya ta juya ta rufe ƙofar suka ci gaba da bacci. Yunwa ce ta tashe su wajen ƙarfe 2 saura ya tashi Salma ta hanyar kisan ɗinta a goshi. Idanta a rufe tana murmushin kunya tare da ƙara nutsewa a bargo. Dariya ya ce darling yunwa nake ji tashi mu yi wanka. Kasa tashi ta yi ta turo baki ta ce ni na kasa tashi. Ɗaukan ta yayi ya rasa mata jiki suka yi wanka da brush shiryawa suka yi tsaf kamar wani ango ya sha shadda fara ɗinkin zamani yana sheƙi. Salma ma irin ta dasa sak ɗinkin nata na gaske. Ba ta jin daɗi haka ta ɗanyi kwalliya sama-sama. Kin yi kyau ya na ga kamar baki da lafiya ba sai kin ɗaura ɗan kwali ba. Da kansa ya zauna ya busar mata da gashin da hand dryer ya taje mata tare da gyara shi ya shafa mata mayuka da hair spray sannan ya mata fakin ɗinsa ya sha riban farare. Ya yafa da siririn gyale fari ya ce ba na son kina rufe min gashin nan naki ina son shi amma sai mun koma gidanmu ko. Salma ta ce Allah ya kai mu. Momi ce ta ce bayan zuba sai nan da wata ɗaya za mu koma gidanmu. Bari Zainura ta dawo mu sha hira tunda yanzu na gano ta. Allah sarki Rahina. Nan take Na'im ya kira malam cike da murna ya sanar musu yanzu sun tuna da zaman su tare da komai. Ya dawo za su zo sati mai zuwa. Malam saboda murna kasa magana yi, Umma kuwa tana ta murna yaranta sun dawo daidai daidai sun daɗe suna waya lokacin Salma ta riƙe hannun Na'im. Please kashe wayar haka yunwa nake ji ta furta kamar za ta yi kuka. Dining suka je suka ci abincin lunch domin breakfast ya riga ya wuce su. Ta yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu kwana lafiya.